رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci daga wannan tasha tamu mai albarka, Albani TV, kainuwa da shan Allah, a cikin wannan shiri namu mai taken Ramadana a tarihi. Wannan shine turmi na shida a wannan jerin giya insha Allah. A yau za mu yi tsokaci ne a taƙaice akan wata haditha daga cikin hawadis tarihiyya, ita ce haihuwar wato wani gwarzo cikin mutanen da suka shahara a tarihin musulunci wanda ake ce mishi Abdurrahman Ad-Dakhil, wanda aka haife shi a 5 ga watan Ramadan. Wannan mutum mai suna Abdurrahman ibn Muawiya ibn Hisham ibn Abdulmalik ibn Marwan al-Umawi, ɗaya daga cikin sarakunan Banu Umayya, ko kuma ka ce sarki na farko a daular Banu Umayya a yammacin duniya. Wannan bawan Allah wato an haife shi a shekara ta 113 bayan hijira, a daidai irin wannan lokaci da muke ambata, wato 5 ga watan Ramadan na wannan shekara. Wannan bawan Allah yana da abubuwa masu ban mamaki. Farko dai, mahaifin shi ya rasu ya bar shi yaro ƙarami, domin kuma mahaifinsa ya rasu ne a shekara ta 118 bayan hijira, wato yana kimanin yaro ɗan shekara 5 kenan. Amma ya taso ne a gida na sarauta, gida na masu mulki a ƙasar Dimashka, tsakankanin 'yan uwansa da baffaninsa waɗanda suke dukkaninsu jinin sarauta ne na Banu Umayya. A daidai lokacin da aka yi yaƙe-yaƙen canza daula daga Banu Umayya zuwa Banu Abbas, wanda sojojin ƙasar Khurasan da ake ce musu al-Musawwida, wato masu baƙaƙen kaya, suka jagoranci wannan yaƙe-yaƙe tun daga wajejen shekara ta 128 har zuwa shekara ta 132 bayan hijira, wato kamar kimanin shekaru 5 da aka yi ana wannan tashin tashina. A daidai waɗannan shekaru Banu Umayya sun fuskanci al'amura na jarabawa mai tsanani. An kashe su, an watsa su, an wargaza daular su, an rikirkita tarihin su, an karkashe mazajensu, an kame mata da 'ya'yansu, an mallake dukiyarsu. Hasali ma har kaburburan mutanen da suka mutu a cikin sai da aka dinga tonawa, ana fidda gawawwakin ko abin da ya rage na gawawwakin, ana musu wulaƙanci na a zo a gani. Daga cikin waɗannan al'amura da suka faru, Allah cikin iyawarsa sai zama shi Abdurrahman da ake ce masa Ad-Dakhil, wato Abdurrahman ibn Muawiya ibn Hisham, shi Allah ya tsiratar da shi a cikin wata doguwar tafiya da ya mai ban mamaki, wadda ta wanzu kusan shekaru 6. A wannan tafiya da ya yi, wanda tun daga shekara ta 132 har zuwa 138 yana kan hanya, ya ɓuya a nan, ya ɓuya a can, ya kwana a daji, ya kwana a kwazazzabo, ya kwana a cikin tsibiri, ko ya ratsa ta cikin ruwa. Haka ya dinga wannan tafiya har ya isa Andalus. Kuma da ya isa Andalus, ya isa a matsayin sarki da ya kafa sabuwar daula. Abdurrahman Dakhil ya yi wannan tafiya, ya sha wahala, ya riski ƙasar Afirka, yankin da ake ce ma ƙasar Barbar, wato a yanzu kamar ka ce ƙasar Morocco kenan ko Tunisia, a bakin gaba, inda ya yada zango a cikin wasu al'umma da suke da dangantaka da shi ta ɓangaren mahaifiyarsa, wanda suka ba shi kariya, suka ba shi wurin zama, suka ɓoye shi har ya dawo cikin hayyacinsa, kuma har ya haura zuwa Andalus, a inda kuma ba tare da ya samu wata muƙawama mai tsanani ba, Ya kafa sabuwar daular Banu Umayya a yammacin duniya bayan shuɗewar daular Banu Umayya a gabashin duniya da kimanin shekara 6. Shi yasa za mu ga cewa sarki halifan Banu Umayya, Banu Abbas, wato Harun Rashid ko waninsa ko Abu Ja'far Mansur, ɗaya daga cikinsu, yana yawan yabo da ambatansa, yana kuma bashi, yana mamakin wannan sarki, har yana kiran shi da suna Saƙaru Quraish, wato Eagle of the Quraish, wato kamar ka ce mikiya ta Qurayshawa. Abdurrahman Dakhil bayan da ya shiga ƙasar wato Andalus, ya ci karo da rigingimu na cikin gida da ta da ƙayar baya daga wasu gwamnoni da ta da zaune tsaye a tsawon shekaru 33 da yana hukunci, wanda kuma sai da ya maganin kusan dukkanin waɗannan tada zaune tsaye ɗaya bayan ɗaya. A lokacin da Abdurrahman Ad-Dakhil ya fara shirye-shiryen shiga ƙasar Andalus, ya samu goyon baya da ƙwarin gwiwa daga sojoji a ciki da wajen ita Andalus ɗin, wanda ya ba shi dama na shiga Andalus. Bayan ya samu goyon bayan da dama daga cikin manya da masu faɗa a ji, duk da wasu kuma sun nuna mashi hikidu da hassada irin su Yusuf bin Abdurrahman al-Fihri, amma ya samu halin ya ga bayansu. Da haka a watan Rabi'ul Awwal, afwan, a watan Rabi'ul Thani, Rabi'ul Akhir, a shekara ta 138 bayan hijira, Abdurrahman Dakhil ya samu daman haurawa ta abin da ake ce ma Madiqu Jabal Tariq, ya shiga ƙasar Andalus ba tare da wani kokawa ko wata tirjiya ba. Ya samu haɗuwa da magoya bayan shi na can, kuma ya ratsa ƙasashe ya ci su da yaƙi. Ya fara da Ishbiliya, ya mallake ta, aka yi mishi mubaya'a, sannan ya wuce zuwa Ƙurtuba, wadda ita ce Asima a lokacin, ita ma ya mallake ta, ya ci nasara akan Yusuf ibn Abdurrahman al-Fihri a lokacin da suka yi wani yaƙi a watan Zulhijja, ranar 10 ga wata, daidai ranar babbar sallah. Sannan ya daga nan kuma ya ci nasara akan kusan dukkanin ƙasashen Andalus. Bai tsaya nan ba, sai da sojojin shi suka kewaya ƙasa ta ko'ina, suka tabbatar cewa ƙasa ta zauna daram, ta ya samu halin zama ba tare da wani wanda yake mishi muƙawama ba. Abdurrahman Ad-Dakhil ya sake gina ƙasa Andalus, ya tsara gwamnati, ya yi tsari mai kyau wajen yi ma garin Ƙurtuba babbar katanga, kamar ka ce ganuwa, wajen gina masallatai sama da 400 a yankuna mabambanta, wajen kawo kuɗi na bai ɗaya wanda ake amfani da shi, wajen sanya tsarin gwamnati na bai ɗaya wanda yake da ofisoshi da mataimaka da wazirai da sauransu. Sannan kuma ya yi yaƙe-yaƙe waɗanda suke masu yawa a wajen faɗaɗa daularsa da mai da Turawa gefe ba tare da sun kawo mishi wato cikas ba. Yan masu albarka, Abdurrahman Dakhil bayan wannan tsawon mulki da ya yi, ya rasu a shekara ta 172 bayan hijira, a watan Rabi'un al-Akhir, a ranar 24 ga wata. An ce ya bar 'ya'ya a bayansa, Sulaiman da Hisham da Munzir da Yahya da Sa'id da Ubaidillah da Kulayb, da kuma wasu 'ya'yan shi mata guda tara waɗanda su ma ya bar su. Sannan an yi mishi sallah, aka yi mishi jana'iza, aka rufe shi a cikin babban gida na sarauta a nan Ƙurtuba, wanda a bayan shi kuma halifansa shine Hisham, ɗaya daga cikin 'ya'yan shi wanda ake ce Hisham Ar-Rida, wanda ya halifance shi a bayansa. Wannan shine takaitaccen labari na Abdurrahman Ad-Dakhil, wanda aka haife shi a irin wannan lokaci a watan Ramadana. Baya ga wannan haditha kuma, babu laifi mu sake ambatan wata haditha da ta faru wato a irin wannan lokaci a daidai wato a watan Ramadana, wanda shine rugujewa ko samun shigar 'yan daular Ubaidiyya, waɗanda 'yan Shi'a ne masu mummuna aƙida, sun samu sun shiga ƙasar Misra a daidai irin wannan lokacin. To abin da ya faru shine daular Banul Abbas, wadda ta yi faɗi ta mallake duniya tun daga wancan farkon ƙarni na wato daga shekara ta 132 har zuwa shekara ta 656 bayan hijira. Wannan daula ta Banul Abbas, bayan wucewan muhimman sarakunanta, bayan wucewan sarakuna irin su Mu'tasim, irin su Mutawakkil da makamantansu, daular ta yi rauni, ta zama cewa dai tana da wato asima, tana da cibiyarta a Baghdad, amma mafi yawan ƙasashen da ke ƙarƙashinta a gefe sun zama kamar suna cin gashin kansu ne. Daular ba ta da wani ƙarfi na a zo a gani akan yankunan da ke gefe, Misra da Sham da Mawara Nahar da ƙasar Farisa da makamantansu. To waɗannan sarakuna ko waɗannan 'yan tawaye na Ubaidiyya sai suka yi amfani da wannan rauni da gwamnatin Banul Abbas take da shi, suka shiga cikin ƙasar Misra, suka ƙwace ta, suka naɗa nasa halifa, suka naɗa nasa halifa na daular Ubaidiyya. Kuma aka zauna cikin wannan yanayi wanda dama Ubaidiyya sun yi ƙoƙarin su shigo da ƙasar Magrib ba sau ɗaya ba su biyu ba, su ga cewa sun shiga ƙasar Misra, amma ba su samu hali ba, sai a wannan lokaci suka samu hali. Don haka tun a wajejen watan Sha'abana na wannan shekara da suka shigo, wato shekara ta 341 bayan hijira, suka zo suka yi ta ƙoƙarin sai sun shigo ƙasar Misra. Ƙarshe kuwa suka samu halin keta alfarwan na ƙasa bayan ɗan ƙanƙanin lokaci na hisar, suka shigo suka kafa sabuwar daular su ta Ubaidiyya Fatimiyya, wace daula ce da ke da mummuna aƙida, daula ce da take da ainihin mummunan tsari. Malaman musulunci za mu ga a tarihance sun tabbatar da cewa daular ma ba ta da wata alaƙa ta jini da jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ƙarya ce da zuƙi ta malle da suke danganta kansu da ainihin wato Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke cewa kansu Fatimiyun. A'a, gara dai a ce Ubaidiyun ɗin, a danganta su zuwa ga shi Ubaidullahi, wanda shine ya kafa daula a ainihin Maghrib, kuma ya da'awar walittaka, ya da'awar mahadi da sauransu. Wannan daula ta yi ɓarna sosai a ƙasar Misra ta ɓangaren wato canza aƙidan mutane da tirsasa musu bin aƙidin Shi'a da tirsasa musu yin mu'amala da fiƙihu na 'yan Shi'a ba tare da ba mutane 'yancinsu ba addini wanda suka gamsu da shi ba. Wannan daula ta yi shekaru a yankin ainihin ƙasar Misra kafin daga baya a samu Salahuddin al-Ayubi, wanda shine ya zo ya karya ƙashin bayansu, ya kore su, ya dawo da yankin na Misra ƙarƙashin daular musulunci, daular Ahlus Sunna, daula ta adalci. Godiya ta tabbata ga Allah. Yan wasa albarka, wannan sa daga cikin ahdath na tarihi da suka faru a daidai wannan lokaci da muke magana a watan Ramadana a wasu shekaru mabambanta a baya, kamar da muke kiran shirin da suna Ramadana a tarihi. Yan wasa albarka, saboda ƙurin lokaci za mu jalin zamun shirin a daidai wannan lokaci, sai mun gamu da ku a wata wato fitowa ta gaba insha Allahu, inda za ku ji mu kuma da takaitaccen bayani akan wasu ababe da suka faru a tarihi a daidai watan Ramadana a wasu shekaru cikin shekarun daular musulunci ko tsawon tarihin thakafa islamiyya. Da fatan mu haɗu lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد.